على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa musulmi, an yi abubuwa kuma wasu sun hurce kuma wasu suna nan. Amma dai insha Allah inda muke bara nan muke bana, kuma insha Allah ko baɗi muna nan. Da ikon Allah da ɗaurewar dugaduganmu daga wurin Allah. An yi abubuwa daban-daban yau kuma insha Allah za mu koma ga asalin ginshiƙin wannan al'amari na addini, shine abin da ya shafi sallah. Mu waiwaya baya mu ga yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka riƙi al'amarin sallah, yadda suke ba ta girma da muhimmanci. Sahabban Annabi kaf an same su suna masu girmamawa al'amarin sallah, suna sa khushu'i a cikin sallarsu, wanda yake wannan wani abu ne mai ban mamaki, mai ban shawa ƙwarai, kuma lalle ne al'amarin ya zama haka. Don su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafi gaskiya al'umma ga zukata, sun fi kowa gaskiya ga zukatansu, babu komi cikin zukatansu in ba gaskiya ba. Kuma gaskiyan nan da a cikin zukatansu ita ce take bayyana ga gabansu, ita take bayyana ga ayyukansu da maganganunsu. Su suka fi kowa gaskiyan magana. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma su suka fi kowa gaskiyan magana, su faɗi magana ta zan haka. To ba kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda an mafihicinsu, mafi ɗaukakarsu, mafi darajarsu, mafi falala daga cikinsu bisa ga ittifaƙi na al'umma baki ɗaya shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wannan ittifaƙin al'umma ne cewa Abubakar shine mafi hicin sahabban Annabi, shine mafi falala. Kuma wannan magana ta fito daga annabin wannan al'umma da kai ne ya faɗa, an faɗa a gabanin shi, sahabbai suna cewa gaba ga Annabi mafihicin wannan al'umma su ce Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. Annabi a gaba ne suke faɗi haka. Sannan Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakin shi. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wane ne mahi soyuwa zuwa gare ka cikin mutane? Sai ya ce Aisha radiyallahu anha, ita ce ‘yar gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baƙin cikin ‘yan Shi'a waɗanda suke waɗannan kahircinsu babu makokwanto game da shi. ‘Yar gaban goshin manzon Allah ita ce ‘yar ta'adda a wurinsu. Ai ya ɗaya bai dama ba su da ita. To ina ɗan Shi'a ga albarka? Yanzu duk mai zagin uwa ta akwai albarka gare shi? Aisha uwarwa ce? Uwar mumin naita. To su in ma dai su zanda ba cikin muminan suke ba, in ko cikin muminan suke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda ya zagi iyayen shi. Kaga suna cikin la'ana kenan in dai su muminan nan sun karɓi sunan mu'minin. In ko ba mumin nan ba ne, kamar yadda muka san ba mumin nan ba ne, an huta. Ba uwarsu ta suka ɓaci ba, Don Aisha uwar mu'minaita su ko ba su ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe bakin shi mai albarka ya ce Aisha. Mai tambaya ya ce ya manzo Allah, muna nufi cikin maza. Sai ya ce babanta Abubakar Siddiq. Ashe kaga falala ta Abubakar Siddiq ba abu ce wadda take ɓoye ba. Wurare da yawa annabi yake faɗin falala Abubakar Siddiq. Akwai sadda ba da umarni duk wata ƴar kwarkwada, don akwai 'yan hanyoyi da ke shigowa masallacin Madina, wancan a buɗa mai 'yan hanya wanda ba sai ya zago ga babbar ƙofa ba. Wacce ranar annabi sai ce duk wata ƴar ƙofa a kulle ta, amma a bar ƙofa Abubakar Siddiq ita ɗai. Ita ɗai annabi ya ce a bari. Wannan ma yana nuna falala Abubakar Siddiq. Maganganun annabi da ke nuna falala Abubakar Siddiq suna da yawa. To Abubakar Siddiq ɗin nan game da al'amarin sallah, Aisha radiyallahu anha ta ce Abubakar Siddiq mutum ne mai sanyin zuciya, rajulun raqiqun, zuciya ta taushi gare da. In ya zo yana karatu a wajen sallah kuka ke rinjaye shi har ya zan ba a jin karatun shi. Aisha ta faɗi wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiya, ce murru Abubakar fa yusalli bin nas, ku ce ma Abubakar ya ba mutane sallah. Lokacin nan ne Aisha ta faɗi haka, a'a, wato Abubakar mutum ne mai sanyin zuciya, in yana karatu kuka ke rinjaye shi. Tana so a ɗauki wannan nauyin daga Abubakar a maisuwa zuwa ga Umar. Wannan kuma wata matsala ce ta mata, saboda Abubakar Umar baban kishiyarta ne Hafsa. Saboda haka tana dubin duk wanda ya tsaya gaban sahabbai a mimbarin manzon Allah, wurin shinhiɗar manzon Allah ya ba da sallah, tana dubin kamar zai yi baƙin jini ga sahabbai. Sai ta nemi gudda wannan da gare shi, ta ce inda dai an ce Umar ya ba da sallah. Har annabi ya ce kai, wa inna kunna la sawahib Yusufa, ai ku ne mutanen Yusufu da Allah ya ce inna kai da kunna azimun. Shi annabi ya san wannan wani makirci ne. Ta kaso ta ɗauke daga babanta a maisuwa zuwa ga Umar. Abdullahi bin Shaddad, to kun ga yadda Abubakar yake ga al'amarin sallah, wato yana da tsoron Allah, yana da khushu'i, raqiqul qalbi ne. In ya zo yana sallah kuka karin jaya shi har ba ajin karatun shi. Kun san ko sulhun da aka yi da shi lokacin da ya ɗauki kaya ne zai hijira, lokacin da Ibn Dagina ya dawo da shi, alƙawalin da aka yi da shi, ya zagaya wajen manya-manyan Ƙuraishawa cewa irin Abubakar ba a bari ya fita daga Makka, saboda mutum ne mai yawan alkhairi. Suka ce to sun aminta su bar shi, amma sallar shi da karatun shi yayi su cikin gida ne, ba wai ya hito waje ya yi sallah ko ya karatu waje ba, yayi cikin gida ne, sun yadda su bar shi. Abubakar ya ci gaba da sallah a cikin gida ne. Ya kasance in yana sallah, yara da mata idan suka biyo suna sauraren shi yana sallah yana kuka, sai su tsaya suna saurare. Sai sun kaga cewa to yanzu fa Abubakar fa wata ɓanna ce zai masu, ko sun hana a zo a saurari karatu ne ba a bari, mutane ba su bari.
Kai al'amarin sai ya kai ga Abubakar ya kasa haƙuri, sai ya hito bakin garka gina masallaci, dan masallacin shi nan yaka sallar shi, nan yaka karatun shi. ‘Ya'yan Larabawa, ‘ya'yan Ƙuraishawa suna biyawa suna jin karatun. Abin ya dame su, suka kira Ibnu Dagina: alƙawalin da muka yi da kai, Abubakar ya tadda ya fito waje ya yi masallaci yana sallah, ‘ya'yanmu matanmu suna saurare ne. To wallahi ko ya bari ya haka ne ya koma cikin gida, ko kuma ya baka amanar da ka bashi ka bar mu da shi. Ibnu Dagina ya kira Abubakar ya ce, kaji mutanen kai da suka ce. Ya ce, na aje amanarka, na tsaya ga ta Allah, duk abin da za a yi a yi. Kun san imani in ya ƙara ƙarfi to bushe hitila aka yi. Duk abin da aka tunane kai baka tunanin shi. Daɗa aka ci gaba da karamkiya. Abdullahi bin Shaddad ya ce, na ji saraga kuka ta Umar bin Al-Khattab, saraga kuka cikin gabanai. Ina can ƙarshen sabbai, ƙarshen masallaci, safin ƙarshe. Umar yana karatun innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Umar yana saraga kuka. Yace yana ji, ba kusa gare yake ba, ba sahu na ɗaya ba sahu na biyu ba, sahun baya. Amma ana jin saraga kukan Umar ina karanta wannan aya. Wannan duka ma komi ba ne illa girmamawa ne game da al'amarin sallah. Mai sallah yana ganawa da Allah, don haka wanda yake ganawa da shi mai girma ne. Babu maganar wasa, babu maganar duk wani tunani, zuciya ta dawo ga Allah lokacin da ana sallah. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi. Usman bin Affan radiyallahu anhu ya kasance ya sifantu da tsoron Allah da kawaici da natsuwa. Hamma ba cikin sallah ba, to me zaka ce cikin sallah? In ma ba cikin sallah Usman bin Affan yake ba, zaka gane shi cikin khushu'i din shi. Da ganin shi kaga alamun akwai tsoron Allah da sanin Allah tare da shi, da kawaici da natsuwa. To ba daɗa balle a ce ya shigo sallah. Dirar ya sufanta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yana mai ba da siffa Ali ibn Abi Talib, sai ya ce, kana wallahi ghazira dam'a tawil al-fikra. Ya ce wallahi Ali ibn Abi Talib ya kasance mai yawan hawaye kuma mai tsawon tunani. Sai ka gane shi shu ya tafakkar. Abu Raja al-Ataridi yake cewa, na ga Abdullahi dan Abbas, ni na gani da idona. Abu Raja al-Ataridi ya ce, na ga Abdullahi dan Abbas, na ga ƙasa ga idon shi, idanun shi guda biyu. Yace na ga wani abu yana dararowa kamar ainihin tsirge takalmi, kamar madaukin takalmi nake gani hawaye suna gudanarwa ƙarƙashin idanun shi, musamman idan yazo yana sallah. Wannan duka sahabbai suna masu girmama al'amarin sallah, ba su wasa da sallah. Hakanan daga Amr bin Dinar yace naga Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, mazajen sunna, Abdullahi ibn Zubair maƙiyin 'yan bid'a wanda ba su faɗi da baki suna ƙiyayya da shi, amma ya nuna ba su yarda da shi suna ƙiyayya da shi.
Abin da ya gudana ga sallar bana shi ya nuna haka, an yi sallar idi ranar Juma'a. Mun bi sunnan nan ta Abdullahi ibn Zubair, sunna Abdullahi ibn Abbas, sunna sahabban manzon Allah, sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Mina na jama'a, in an kai idi ran Juma'a cewa babu az-zuhur kuma babu Juma'a. Waga sunna wata sunna Abdullahi ibn Zubair, sunna wata sunna Abdullahi ibn Abbas, sunna wata sunna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna wace sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ɗungurungun uwar tafiya. Me yasa ni ce sunna Abdullahi ibn Zubair? Da aka samu wannan matsala, Abdullahi ibn Zubair ya ce idi biyu sun haɗu a wannan yini naku. Ya fito da sahe, aka yi sallar idi. Bayan an yi sallar idi, ya koma ya shige gida ne. Shi abbai hito da gida ne ba sai da la'asar. To ina magana azhar kenan? Ita dai juma'a ta faɗi, to ina magana azhar? Wai kun san iyakar dabirtacce? Ban taɓa ganin takwalin mutum daga cewa ai an yadda juma'a ta faɗi amma ai azhar. Wa za a? Kai za a yi makoko ka faɗi wa za a? Shin ran juma'a wace sallah a wajibi, azhar ko juma'a? To ta faɗi, me za ka shar'anta kuma azhar? Wannan shar'anta wani abu ne, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wani addini na wata shari'a ta haka kawo wadda ana neman ka aya ko hadisi akan ta. Ka ce juma'a ta faɗi amma a azhar, to wagga shar'antawa daga wata hito? Da wasu maganganu na banza. Ai mace ba ta zuwa juma'a amma kuma sai ta yi azhar. Haka ne. Marar lafiya wane ne matafi ga sunan dai duk suna sallar azhar. To abinda za mu tambaye ka, mace wa aza mata juma'a ko can? Wa azama mace juma'a? Wanda rashin juma'an nan gare ta shi ya aza mata azhar. Sai a ce mace ko can ba a wajabta mata juma'a ba, amma ga maganar da za a baka aiki ka ta ƙaurawan bai kai bida. Duk mutumin da juma'a take wajibi a kan shi, ya zan bai yi juma'an nan ba saboda wani uzuri, saboda wani dalili, ko ba wani dalili, ko da gangan, ina dalilin cewa ya sallah azhar? Shi mun saka neman hadisi a kai. Duk sadda ka samu hadisin ka zo ka kawo mana. Mutumin da an ka azama juma'a ne, ba wanda ba azama ba, irin mace ta ba azama ta ba, ba mara lafiya ba, shi ba azami shi ba, bai iya zuwa juma'a ba azamai ba. Wanda dai juma'a take wajibi gare shi ya zan bai yi juma'a ba, a ce ya yi azhar. Kamar shar'anta wa gata ta 'yan malikiya cewa wai ko da gangan kabbar sallah sai ka ramkawa, za ka ramka ma. In kabbar sallah da gangan ta hurce shi kenan, in ka yi ramko wahala banza ka yi. Magana azaba akai gare ka saboda ramkon, don Shar'anta wani abu na kai wanda bai zo daga Qur'ani ko hadisi ba, ramkon ka shar'anta wani abu. Ka za abokin tarayya Allah ga shar'antawa, wanda ya shar'anta maka ya zama abokin tarayya Allah, ka riƙe shi matsayin abokin tarayya Allah. Ashe akwai mai shar'anta maka wani abu na addini ya zan shari'a gare ka in ba Allah ba? Ai babu. Shi yasa nace muku sunna Abdullahi ibn Zubair ce. Ya yi sallar idi ran Juma'a, ya shige gida bai fito ba sai la'asar. Wani wanda ya komi rashin aiki ɗan ƙere-ƙere ya ce to ai yana yiwuwa da yana yiwuwa aka addini, wai yana yiwuwa can gida ya yi azhar ya bar hitowa yana liman ya yi sallar azhar inda azhar wajibi ta ya tsaya can gida ne ya yi. Kai baka ci mutuncin Abdullahi bin Zubair ba. In ya san sallar azhar wajibi ce sai ya yi zama ne gida ya ƙi hitowa jam'i. Ka ce ai yana yiwa ya yi sallar azhar can gida ne. Iyakan mutumin banza, iyakan wanda yawa Abdullahi bin Zubair wanga zaton. Iyakar mutumin banza iyakar shi. Ka ce wai yana yiwa, da yana yiwa aka addini. Ka in kana da hadisi ka kawo cewa ga hadisi ai Ibn Zubair da bai hito sallar Juma'a ba ai gida ne yayi azhar. Faɗa muna hadisi daga annabi. Duk magana ta ƙare, in baka da hadisi kama mana bakinka ko mu zuba ma da hauru. Don matsalar in ta kici ta kicin yawa sai mun zubar da haurun mutum. In hujja ba ta yi maka, damce na yi maka. Saboda haka in kana da hadisi ka kawo muna. Abdullahi bin Zubair da ya shige gida ne lokacin azhar ya yi sallar azhar, ya tara iyali ne ya sallar azhar da su, ka kawo muna hadisi daga annabi. Don haka nice mun yi aiki da sunna Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair shi imami ne, shi alliman. In ka ce to kamar ra'ayin wasu da na yi bayani, wasu suna da ra'ayin cewa wai Juma'a ta faɗi, amma ba ta faɗi ga mutum uku ba tare da liman. Wai shi liman dole na yi. To Abdullahi bin Zubair da ya hito ya ƙi hitowa ya ba shi an liman ba. In ka ce wajibi na ga liman, wajabta ma liman ɗin, wajabta ma liman sai ya yi. Tunda annabi ya ce wa inna mujmi'una, shikenan sai ka lazumta ma liman ce dole liman sai ya yi. Tare da wasu mutum uku, kaga su huɗu kenan, su ɗai. To in Juma'a ta zan haka ranar Idi, mi a hukuncin ta kenan? Tana nan rukusa koko ta koma fardu kifaya? Ta koma fardu kifaya. Akwai inda aka taba cewa sallar Juma'a tana zama fardu kifaya? Kaga ta tashi daga makasudin shari'a inda shari'a ta aje ta. Kaga wannan shari'an ta wani abu ne, canza addini ne. Sannan nace sunna ce ta Abdullahi bin Abbas. Ya ta zo sunna Abdullahi bin Abbas? Lokacin da abin ya faru, an zo daga baya aka samu Abdullahi bin Abbas, an ka tambaye shi ga yadda Abdullahi bin Zubair ya yi. Ya yi sallar Idi bai hito Juma'a ba, bai hito ba sai da la'asar. Abdullahi bin Abbas sai ya ce asaba sunna, ya yi daidai da sunna. Ta zan sunna Abdullahi bin Abbas ko bata zama ba? Idan sahabi ya ce kaza sunna ne, mi a hukuncin shi? Yana da hukuncin hadisi marfu'i. Kenan ya zan sunna wa? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sunnar sahabbai, ya ta zan sunnar sahabbai? Saboda lokacin sahabbai suna nan mutawafirun, Amma ba a samu sahabi ƙwara tal ba wanda yawa Ibn Zubair musu ba. Ta zan sunna sahabbai ko bata zama ba? Ittifaƙin sahabbai ne. Duk wani wanda zai yi magana, in aka samu ittifaƙin sahabbai sai a ji magana shi. Saboda haka sunna wata mun kabi, amma 'yan ciwa-ciwa, 'yan ciwa-ciwa waɗanda suke gadde mu haɗi su barta haka nan. Ko Allah mun ka ce gudana, sai sun ce wallahi Allah kan sun kai uku, illa dai wanda ya cancanci a bauta ma shi a guda. Wai ga su barta da yau da muka ce, a dai musan yau da muka waɗi, sai sun ce ba gudana ba, wanda dai ya cancanta da bauta shi a guda. A dai karkare maganar. Ina ma bushara, ya kai maƙiyin sunna, ya kai maƙiyin wagga da'awa. Wallahi ina gaya maka ka makara. Ka san makara? Wallahi ka makara. Saboda wannan da'awa ba mu ce ma'abutanta ma'asumai ba ne, amma wallahi wagga da'awa ta fi ƙarfin duk wani ɗan cuwa-cuwa, ta fi ƙarfin duk wani mallamin fada, ta fi ƙarfin duk wani rikitaccen ɗan siyasa, ta fi ƙarfin duk wani karkatacce rikitacce na sarkin gargajiya, ta fi ƙarfin sarakunan gargajiya, ta fi ƙarfin malaman fada, ta fi ƙarfin malaman bid'a, ta fi ƙarfin malaman sunna da suka yi maja da 'yan bid'a. Duk ta fi ƙarfin ku, duk mun ce ƙalubalen ku. Tun yaushe aka faɗan? Inda tana ci nasara da ba a ci ba, ba ku hankure ma kanku ku huta dai, ku sa kanku inuwa, ku sa rayukanku inuwa ku huta. Mu muna hutar da ku ne. Da yawa abubuwan da muka ƙyale su ba don komi ba sai don ainihin a sassarta maku. La'allakum tarji'un, ko Allah sai ku dawo. Wani abu don sassarta bakin ciki gare ku muke kyalewa. To abin ya kai ma 'yan bid'a abin inda ya kai masu, ya kai ma wasu 'yan cuwa-cuwa ahlus sunna inda ya kai masu, ya kai ma miyagun malamai, ya kai ma miyagun 'yan siyasa inda ya kai musu. Amma muna cewa da ku da su duka ba wanda ke iya wani abu. Amr bin Dinar ya ce na ga Ibn Zubair, Allah mishi rahama, yana sallah, ya noce kai ne ƙasa yana sallah, sai duci harsashe wanda ake harbawa na bindiga sai ya zo ya same shi, sai da ya hizge wani gehe na tufahin shi, yadda ya shiga cikin tufahin shi, sai da ya kece tufahin shi. Amma Abdullahi ibn Zubair ko waiwaya bai ba, waiwaya wa gai waiwaya ga mina na bai waiwaya ba. Ga ƙarar bindiga, ga sarsashen ga ya bi kaɗan ya taɓi jikin shi, ya hurce har ya yage wani na tuwahin shi, amma bai waiwaya ba. Sallah na da girma gare shi ko ba ta da girma? Tana da girma. Daga Ja'far bin Umar ya ce mun kasance mu jama'a ne daga cikin 'ya'yan sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi. Sai muka ce daga ubanninmu sun cere muna, sun yi hijira ba mu yi ba. Sun cere muna da hijira, sun yi hijira ba mu yi hijira ba.
Saboda mu 'ya'yan sahabbai ne, kuma sun tsere mana da abuta annabi, ga su ga annabi, su tahi tare da annabi, su zauna tare da annabi, su ci abinci tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun tsere mana da wannan. To yanzu ni za a yi, tunda dai sun riga an shiga gaba gare mu, ku taho mu yi namu ƙoƙari game da ibada, ko za mu samu risko wani abu daga cikin falalarsu. Abdullahi bin Zubair ya ce, akwai Abdullahi bin Zubair cikinsu, akwai Muhammad bin Huzaifa, akwai Muhammad bin Abi Bakar, akwai Muhammad bin Talha, akwai Muhammad bin Abdurrahman al-Aswad. Al-Aswad bin Muhammad bin Abdurrahman bin al-Aswad bin Yagus. Sai mun kai ta ƙoƙari ga ibada dare da rana. Wato mai hankali shine wanda ka gane an tsere mai ga ibada, shi an mai hankali. Wanda ka ganin an tsere mai ga kusanta ga Allah. Amma yau mi mutane suke alfahari da shi? Yau wai in kana kusa ga gwamna wai har wani alfahari ka kai. Duk sanda nika so in ga gwamna ina gani ne, a'a sai mi to. Duk sanda nika son ganin shugaban ƙasa ina gani ne. Wai da nan za ka auna matsayinka, kai babban mutum ne. Kai babban mutum ne tunda kana ganin shugaban ƙasa, kana ganin gwamna, kana ganin wa. To mai hankali shine wanda ka gano an tsere mishi ta hanyar kusanta ga Allah, an fi shi kusanta ga Allah. Don duk wanda ya hika kusanta ga Allah to ya tsere maka. To mai hankali ke gano haka, sai ya yi ƙoƙari yaya zai yi ya samu kusanta ga Allah. To su sun yi tunane cewa ga uwayensu sahabbai ne, sun yi hijira, sun abuci annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ibadodi tare da annabi, sun tsere musu, yanzu ya za su yi su ma su zo su yi bakin nasu ƙoƙari. Sai ce akwai Tamimu Dari, ya ce mun riske shi yana tsoho, ya tsufa, amma ba mu taɓa tsayuwa a cikin sallah komi tsawonta ba sai tare da shi. Dattijon albarka Tamimu Dari, duk sallar da aka yi ƙiyamun laili tare da shi ake yi. Su waɗanga da kuka sani duka duk tabi'ai ne, duk ɗiyan sahabbai ne, amma sun samu Tamimu Dari daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoho, amma kuma duk sallar da sun kai, duk gwagwarmayar da sun kai ta addini tare da shi ake tafiya. In an gane ka wurin gwagwarmaya inda za a samu FBN ne, ba inda za a samu kusanta ga Allah ba. Wanda ya tsere maka kusanta ga Allah ya tsere maka. Abinda an ka rawaito daga salaf bayan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai yawa ƙwarai. Akwai zancen Maimuna bin Hayyan ya ce ban taɓa ganin musulmi ne sar yana mai waiwaya cikin sallah ta ba da ɗai, ko sallah gajera ko mai tsawo, ban taɓa ganin shi ya waiwaya cikin sallah ba. Kai hasili akwai wani abin mamaki da ya faru. Shina cikin masallaci yana sallah. Kun san masallacin na rufi ne na laka. Sai wani gehen masallaci ya rizgo, hadda mutanen da aka kasuwa sai da sun ka hirgita saboda rizgawar da suka ji sauti, abu ya faɗa rugum, sai da hankalinsu ya tashi. Amma musulmi ne sar yana cikin sallah cikin wannan masallacin da wani gehen shi ruzga, amma bai waiwaya ba, ko waiwaya bai yi ba. Kaji mazan da suka ganawa da Allah sun san Allah na da girma.
Bai waiwaya ba. Har mutanen kasuwa hankalin su ya tashi, waɗanda a cikin kasuwa. Amma yana cikin masallacin wanda gehe ne ya rusga, amma shi ko waiwaya bai ba sai da ya gama masallaci. Sun ambata daga Zainul Abidin, Allah mai rahama. Zainul Abidin ne in ya zo zai yi sallah sai fuskar shi ta canza. Canzawa fuska ta kai da ka gane shi kaga ya hita hayyacin shi. In za a yi sallah sai ga ya hita hayyacin shi. Ya hita hayyacin shi. Mutane da sun ka lura da wannan sai suka yi mai magana suka ce, ah, Zainul Abidin, mun ga ka in an ka zo wurin sallah don sai muga ka rikice, sai muga ka hita hayyacinka. Sai ce, a atadaruna man sa'uqabil, kun san ko wanda zan muƙabalta, wanda zan huskanta, kun san wanda zan ganawa da shi ko? Misa ko hankali na bai tashi, zan ganawa da Allah wanda yanzu yanzu in ya ce a ɗauki rayuwa ta yanzu a ɗauke ta. Mi ka sa ko hankali na bai zai tashi ba? A tadaruna man sa'uqabil. Ya zo cikin tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya kasance in yayi kabbar harama ga sallah, duk wani wanda a kusa gare sai hankalin shi ya tashi in ya dube shi. Saboda mi? Saboda natsuwa ta da khushu'in shi da kankan da kanshi. To ƴan uwa, sallah da kuke gani girma gare ta, haka ake so. Eh? In ka zo wurin sallah ka kakkaɓe zuciyarka daga komi, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhi. In za ka yi sallah ka mai da hankalinka ga Allah, kakkaɓe komi, ka fuskanci Allah wanda kake ganawa da shi. Al-musalli yunaji rabbahu, annabi ya ce mai sallah Allah fa ka ganawa da shi. Ashe in har kana iya ganawa da wani mutum na duniya mai girma ka natsu, to ina ce ga Allah wanda shi adda duniya, shi adda duk abin da ke ciki. Riƙo duniyar ta tsaya aikin shi ne, sammai da ƙasai ba su tsayawa sai da riƙon shi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ba sallah girma yadda musulunci ya bata girma. Sallah ita ce ginshikin addini, wanda duk ya tozarta sallah komi zai tozarta. Kuma sallah ita ce ƙarshen abin da za a tozarta na addini. In an gama tozarta komi da komi, to da duk an kai ga sallah, to ga ka tambayi abin da abba ita ba. In ka ga mutum ya kai ga tozarta sallah, to duk wani abu wanda ba sallah ba ga ma ka tambaya. Ita ce ƙarshen abin da za a tozarta, ita a ƙarshe. Abu Darda ya shigo inda matar shi Ummu Darda ta gane shi cikin hushi, hankalin shi hirgice. Ta ce, mi aka yi? Sai ce, wallahi duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan shi, ban san wani abu ba da ake tsare da shi ba in ba yin sallah cikin jam'i ba. Sauran abubuwa kenan duk an lalata. Ban san wani abu ba cikin abubuwan da manzon Allah ya bar mu akai in ba yin sallah ga cikin jam'i ba, shi ɗai ya rage. Ita ɗaya da saura. Ita ɗaya ta rage. Kuma ita ce farkon abin da za a yi mabawa hisabi da shi cikin ayyuka sha ranar alkiyama. In ta karɓu ta gyaru a karɓe ta da sauran ayyukan shi. In ba ta gyaru ba da ba a karɓe ta ba, ba a ko duba sauran ayyukan shi kenan. Don haka wannan sallah da kuka gani tana da wani irin babban matsayi a cikin musulunci. Shi yasa ta zo rukuni na biyu daga cikin arkanul Islam. Ita ce rukuni na biyu. Bayan kalmar shahada sai ita.
Don haka mu girmama al'amarin sallah, mu ba ta girma, mu ba ta daraja, mu ba ta babban matsayi irin wanda musulunci ya bata. Yawa musulmi, ka ba da ya faɗa baya. Yanzu na ji kamar mutane dai sun kashe wuta game da al'amarin haɗuwar sallar idi da juma'a ko? Ko har yanzu akwai rikitattu masu magana? Ni na ji kamar an kashe wuta. A? An kashe wuta ko? Suna nan suna yi. To duk wanda annan yana yi, muna cewa in dai mallami ne ba jahili ruɗaɗɗe ba, in ya haihu ga uwa ta to ya tare mu, muna nan cikin hili. Na cewa babu jimu'a babu idi idan sun ka haɗu da idi da jimu'a, babu jimu'a babu azhar, babu jimu'a babu azhar. Muna nan, hujjojinmu na nan, mun tanada. Duk wani mai rawar kai, in dai mallami na da sharaɗin ya zama mallami, ba in na ridididi ba, ya zama mallami, to muna nan shirye da shi. Ba mu hujja ta cewa juma'a ba ta faɗi ba kamar yadda wasu suke a da, wanda yake wannan ra'ayi da yawa dai an sabko da gare shi cewa juma'a ba ta faɗi ba, wanda ake da saura gare shi gaba ta biyu cewa ba a azhar. Shi ya rage. Wani ban Allah yake cewa, wai mallam, an ce ba ku yi azhar ba ranar juma'a. Na ce to shar'anta mana azhar ranar juma'a? Ha? Me an ka shar'anta? Sura akwai suratul juma'a: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Me aka ce ku yi ranar juma'a? Juma'a. To wacce ai azhar ranar juma'a? Ba wanda ya ce ai juma'a an ka ce ai. Wanda duk kaji an ce ya azhar, to wanda juma'a bata haukan shi ba ne ba. Shi ɗaya ne ka azhar wanda juma'a bata haukan shi ba. Amma duk wanda juma'a ta haukan shi ya zan bai yi juma'a ba saboda irin wannan lalura ta sallar idi, to babu wani dalili a kan shi cewa sai ya zo ya yi azhar, babu wani dalili. Yan uwa, kusan da wannan, tun kun san na ba ku sako ai satin da ya hurce ko, cewa in an ka samu wani ya ce wani abu, to ku gayyato shi, ku gayyato shi. Alhamdulillah, ni wanda ni magana da shi ya gamsu. Ya ce to ni hankali na abba ya kwantawa a ce gashi lokacin azhar yayi, a ce ban tafi sallar azhar ba, ni hankali na bai kwanta. Na ce to abin da ya kamata ka duba, wane na ya ce gakka ta azhar ɗin nan, ya isa ya ce ko bai isa ya ce ba? Manzon Allah na ya ce gakka ta azhar, ya isa ya ce ko bai ce ba? Bai isa ba. Girman da ka gani ga sallar azhar, manzon Allah ya san girman ko bai sani ba? Duk abin da ka gani na girman, to manzon Allah ya yi ga sani ne, kuma manzon Allah ne ya ce ba sai an yi ba. Juma'a ba sai an yi ba, to maganar ma azhar ina take? Don da ma babu ma azhar ranar juma'a, in ba ga wadancan da fara ba. Saboda haka ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku kiyaye babban abin da ake so a rudar da ku. In ba ku karatu sai a mai da ku ƙwallo tawaya. Wanga mallami ya shura can, wanga mallami ya shura can, da daɗin bakin shi na banza, ba aya ba hadisi. Da daɗin baki kawai, ba aya ba hadisi, amma kuma sai rudar da ku. Ina roƙon Allah ya shirye da mu, ya ba mu ikon riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Komi ganin da aka yi mata baƙuwa, komi ganin da aka yi mata daban, Allah ka kai duga dugan mu akan ta. Mu da mun ma son a samu wata baƙuwar sunna wadda ba a yi mu ainihin zafafa ta, a yi ta kwaramniya. Mu mun son a yi ta kwaramniya, haya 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 haya, sai a sabko. Duk wanda an kai sama sabkowa za a yi, sai an dawo gare ta. Don haka kuna cikin magana akan wata sunna, Kuna rigima a kanta, in mun ka samu wata sai mu ɓamɓaro muku ita. Kuna nan kuna hayaniya, kuna hayaniya, sai mu hurce ga wata, mu ɓamɓaro ta. Don ganewa ba gare mu take ba, ga Allah take. Muna shirye da wani wa mi an ka wada aza muna ba faɗi ba. To faɗi muka yi, in mun faɗi kanka sai ya cage. In ko Allah ya nuhe ka da shirya kuma sai ka shirya, ba muka shirya da kai ba, Allah ka shirya da kai. Allah shirya da mu. Alhazanmu ku yi musu addu'a Allah ya dawo da su lafiya. Ayyukan da suka yi Allah ya sa su zama karɓaɓɓu. Mu kuma da annan mu ma ayyukanmu da muka yi Allah ya sa su zama karɓaɓɓu. Kuma har yanzu da yake alhazanmu suna ɗakin Allah mai alfarma, suna wuri babba mai daraja, har yanzu muna roƙonsu su ci gaba da yi ma wannan ƙasar tamu addu'a ta alkhairi, su ci gaba da yi ma wannan ƙasar tamu addu'a ta samun zama lafiya da samun walwala da faɗaɗa arziki. Su roƙan muna Allah ya yi muna afuwa ga abin da azzalumai suka jawo muna. Alhazanmu su yi ƙoƙari su yi ta mana wannan addu'o'i. Mu ma da muke nan ko ina Allah yana karɓa addu'a, mu ma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mu ƙasar mu zama lafiya. Waɗannan 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka Allah ka kakkaɓe mana su. Amma ni har yanzu abin da nika mamaki, ban sani ba ko kuma kuna mamakin shi. Wai a ce akwai gwamnati, amma kuma wai 'yan ta'adda, 'yan bindiga wai suna da makaman da wai gwamnati ba ta da. Da yawa jami'an tsaronmu suke cewa in an kace su tai sai su ce makamansu sun hina su. To wai muna tambayar gwamnati ina sun ka samu. Sannan idan ya zan gwamnatin Najeriya ba ta da kuɗin da za ta sai makamman da za a kare jinai na 'yan Najeriya, a kare rayukansu, a kare dukiyoyinsu, a kare mutuncinsu. To wai idan gwamnatin Najeriya ta zan ba ta da wannan, mai amfanin da? Sun zo ne kawai don su yi sata, su bar ɓarayi suna kashin mu. Sata kawai ta kawo su su zauna su yi. In ba haka ba, don Allah missa ba a sayar isassun makamai waɗanda za a dumfari waɗanga 'yan ta'adda a rirrige su? Arzikin Najeriya in zai ƙare nan, shin jama'a ba ku yarda da arzikin Najeriya ya ƙare wajen tsaro ba? Ba ku yarda da arzikin Najeriya a kashe shi wajen tsaro a samu zama lafiya ba? To wallahi duk abin da za ku yi aikin banza na in ba ku samar da tsaro ba, wallahi ba mu ga kun yi ba. Komi ba ku yi ba in ba ku samar da tsaro ba. Mu wallahi mun ɗauka sata ɗaya kun ka zo ku yi kenan. Mun ɗauka sata ta kawo ku. Don duk gwamnatin da ba ta iya kare jinin mutanenta, ba ta iya kare lahiyarsu, ba ta iya kare dukiyarta, dukiyar jama'a, to wallahi wannan ai ba gwamnati ba ce ba. Saboda haka muna faɗi da babban murya, gwamnatin Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku sai makamai, ku ɗauki jami'an tsaro isassu. Kowa ya san jami'an tsaron da ake da su wallahi ba su taka kara sun ka karya ba, kuma suna kullum ake biya ana kashewa. Manyan banza sun haye dukiya, sun haye kuɗin jama'a, sun kasa ɗaukar sojoji. Ai ana buƙatar ga matasanmu nan samari suna so ɗaya a ɗauke su a kai su bakin daga. Mutanen banza kun ki ɗaukar su, kun riƙe dukiyoyin mu, kuna cin amanar mu. Ba ku ɗaukar jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda, ba ku ɗauka. Ina dukiyar? Ni za ku yi da ita? Barayi kawai, maciya amana. Wallahi Allah ya san muna akan ku.
Allah ya isa muna akan ku. Dukiyarmu da kuka haye, Allah ya kwato mana ita. Muna roƙon Allah, Allah ya ɗebe mu abin da kun ka tara albarka na cin amanar mu. Wallahi kun ci amanar mu. Ga matasan mu suna buƙata a ɗauke su aikin soja, kun ki ɗauka. Ga sunan sun yi karatu, suna nan zaman banza, suna so a ɗauke su aiki, ba ku ɗauka. Ga kuɗin gaba babu su ba, kun ki ɗauka saboda cin amana, saboda sata. Ɓarayin banza da yau, maciya amana. Kun ci amana ƙasa, kun ci amanar mu, kun ci amana talakawa. Wallahi kun ci amana. Ai ba ma waɗanda aka ɗauka babu ba, sata kuka so ku yi, shi yasa kun ka ki ɗauka sojoji, kun ka ki ɗauka 'yan sanda, duk wasu jami'an tsaro ƙin ɗaukar su kun kai, ba abin ɗaukar su babu ba. Wanda kuka waci ka da dukiya, mun sa akwai dukiya. Amma nisa ba ku ɗauka jami'an tsaro isassu, waɗanda da annan suna ake biya koyaushe ana kashewa. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi mu ba mun zaɓe ku ba ne don a kakkashe mu, don kashe-kashen da aka yi mana su yi sauƙi, don haka muka yi tsaye muka zaɓe ku. Muna mun ka ce Muslim Muslim, mu muka yi tsaye a kan mimbarai, mun ka yada, muka yi kira. Don haka yanzu kuma mun gane manufarku, son kuka yi a kashe mu, a kashe talakawa baki ɗaya, ba dukiyarsu da jinenansu da rahiyarsu kuke so ku kare ba, dukiyar kawai kuke so ku haye ku da cikin bisa gare ta. Allah, muna roƙonka, dukiyar da sun ka tara don su ci amana mu, Allah ka ɗebe mata albarka. Kuma Allah ka ɗebe musu albarka baki da duk wanda ya ci amana mu, Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka isan muna akan su. Wanga cin amana yayi yawa. Wallahi dole ka bari mu yi magana, don mu muka yi wuta, muka yi tsaitsaye da guntun wando, muka yi kamfe da a zaɓe ka. Dole wallahi mu kira ka don ka gyara. In ba mu ce ka gyara ba, wanda ce ka gyara? Sai mu ƙyale ka kai ta sata, a yi ta kashe mutane, mu kama bakin mu, mu rufe bakin mu don kai mu da mi. A ɗauki sojoji mana, a ɗauki sojoji, a ɗauki jami'an tsaro isassu waɗanda za su yi ainihin karaukiya su gama da waɗanda 'yan ta'adda. A ba su makamai na ƙwarai, a sa kuɗi a sau makamai na ƙwarai, sannan a sau na'urori waɗanda suke hangen nesa, waɗanda ake cinkan duk inda ɗan ta'adda yake. Ai ba kuɗi an ba mu ba, ba mu da ba waɗanda kai haka nan ba. Ƙasai san da kai haka nan ba hin mu dukiya sun kai ba, ba hin mu arziki sun kai ba. Amma yau ana shigowa cikin Najeriya, kowane ɗan iska na shigowa ya abin da ya ga dama. Su suna nan sun haye dukiya saboda mi? Saboda su suna da jami'an tsaro zagaye da gidajensu. Mu talakawa mu abba mu da kowa. Jami'an tsaro suna da waɗanda ke gadin su, mu ko a kakkashe mu. Allah, duk wanda ya ɗauki talakawa ba komai ba, ya Allah, ya Allah ka mai da shi ba kowa ba. Ya Allah ka kai mai bala'i a cikin gida ne. Allah, musibar gada ka biyar talakawa, Allah ka mai da ita a cikin gidajensu. Allah ka mai da tashin hankali a cikin gidajensu yadda suka tada hankalin mu, suka bari an ka tada hankalin jama'a. Garuruwa a ce ga gari wai gari gaba ɗaya a ce wai gari nawa sun ga, ka dubi Zamfara. Gari nawa sun ka tashi a Zamfara? Gari nawa? Garuruwan da suka tashi a Zamfara sun zan kwabar gari nawa? Yanzu haka duk inda ka hito kana jin tsoron daga Mafara zuwa Tsafe. Akwai inda in ka kai lokaci ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 sai dai ka kwannan. Ba jami'an tsaron amma sai dai ka kwannan. Ga sunan kattin banza.
Akan makalla muna da ƙauye 38 babu ko guda cikin su. Gandi muna da gari 30.
To duba nan ma cikin jiha wani mutumin Gandi ke cewa Gandi akwai garuruwa 30 da wani abu babu kowa cikin su. To Allah ya sauƙaƙa, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan bala'i. Ƙasa ta zan kamar ta buka. Wulaƙanci da talakawa ana wulaƙantar da su. Wallahi kuna sanin talakan nan ba banza yake ba. Wallahi kuna sanin ba banza yake ba. Talaka shi at talaka, kuma shi at talakan Allah, shi abbawan Allah. Kuma wallahi duk abubuwan ga da aka yi Allah ƙyale kuna yi, wallahi ta lalata ya maku. Radda duk Allah ya tasan muku wallahi kuna gane kuren. Wallahi jinin talakawa ba ƙaramin abu ne wurin Allah ba, babban abu ne.
Kuna ta bari ana zubar da jinin talaka ga banza da yohi, kuma abin da bai hi ƙarhin ku ba ne, sakaci na kun kai da gangan kuma kuka yi. A kashe muku can dukiyar mu shikenan. Allah ya isa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إنما ورد عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم حال خشوعهم في الصلاة فعجيب جدا، وكيف لا يكون ذلك وهم أبر الأمة قلوبا وأصدقها قولا، فخيرهم وأفضلهم اتفاقا أبو بكر رضي الله عنه. قالت عنه عائشة رضي الله عنها: إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ غلبه البكاء. أخرجه البخاري. وقال عبد الله بن شداد: سمعت نشيج عمر وأنا في آخر الصفوف يقرأ إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. أخرجه البخاري. وكان عثمان رضي الله عنه موصوفا بالخشوع والوقار في غير صلاة، وكيف إذا كان في الصلاة. ووصف ضرار علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال: كان والله غزير الدمعة طويل الفكرة. وعن أبي رجاء العطاردي رضي الله عنه، وعن أبي رجاء العطاردي قال: رأيت ابن عباس وأسفل من عينيه مثل الشراك البالي من الدموع. وعن عمر وعن عمرو بن دينار قال: رأيت ابن الزبير رحمه الله تعالى يصلي في الحجر خافضا بصره، فجاءه حجر قذاف فذهب ببعض ثوبه فما انفتل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، وعن جعفر بن عمر قال: كنا فئة من أبناء أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فقلنا إن آباءنا قد سبقونا بالهجرة وصحبة النبي صلى الله عليه وسلم، فهلوا نجتهد في العبادة لعلنا ندرك فضائلهم منهم، أو كما قال. قال عبد الله بن الزبير ومحمد بن حذيفة ومحمد بن أبي بكر ومحمد بن طلحة ومحمد بن عبد الرحمن بن الأسود بن يغوث. قال: فاجتهدنا في العبادة بالليل والنهار، وأدركنا تميم الداري شيخا، فما قمنا له ولا قعدنا في طول الصلاة. وأما ما روي عن السلف بعد الصحابة فكثير جدا، فمن ذلك قول ميمون بن حيان: ما رأيت مسلم بن يسار ملتفتا في صلاته قط خفيفة ولا طويلة، ولقد انهدمت ناحية المسجد ففزع أهل السوق لهدته، وأنه لفي المسجد في الصلاة فما التفت. وذكروا عن زين العابدين رحمه الله تعالى أنه كان إذا قام إلى الصلاة تغير وجهه، فقيل له في ذلك فقال: أتدرون من سأقابل؟ وجاء في بعض تراجم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أنه كان إذا كبر للإحرام للصلاة يهابه من حوله لوقاره وخشوعه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم.